Interview kin da shugaban ƙasar mu yayi, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, ta yaɗu sosai a duniya. Ta yi trending yadda ake cewa, inda cikin réseaux sociaux. Interview kin da shugaban ƙasar mu yayi, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, ta yaɗu sosai a duniya. Ta yi trending yadda ake cewa, inda cikin réseaux sociaux a ko'ina firar ce ake. Mutane suna hawa bidiyo, suna tambaya, suna maganganu a kai. Ba don komi ba, don saboda abubuwan da ya gai, ba don komi ba, saboda haske da ya kawo bisa wurinsu abubuwan da ake cewa ba haka nan ba ne ba. Ya yi magana biskan tattalin arzikin ƙasarmu, ya yi magana biskan yanzu ina ƙasarmu za ta taya, ya yi magana biskan harkar uranium, ya yi magana biskan harkar tsaro, ya yi magana biskan makiyan ƙasa da ƙasashe na maƙwabta wanda ake gama kai da su ana son a cuce mu. Inda kowa ya ji wurinsu maganganu wanda mutane sun ji ba su ma yi tunani ashe shugaban ƙasarmu ya sa haka ba. Musamman 'yan uwanmu maƙwabta bai yi koce kinnan masu bahar kinnan, inda ƙasar Benin ba abin da bai gai ba. Jiragen nasaru da addakwai lokacin da suke tashi suna zagaye duka ya gai. Jiragen da sunayensu da menene ke dai al'amarin iya can. Kuma ya ce shugaban ƙasar Benin in ƙarya ce fito ya maganta, har yanzu ba su ce komai ba. Haka a ƙasar Cote d'Ivoire ma, su mutanen Cote d'Ivoire abin ma fi ba su mamaki. Suka ce taya aka yi shugaban ƙasar Niger ya san Cote d'Ivoire haka kamar yadda ya san tafin hannun shi, kamar dai iya zana wani ƙauye na cikin babban nan ga cikin ƙasar mu ta Niger haka yake gai. Kuma suka ce il a cassé les papots, kamar ya fashe kwai. A da rébellion kin da aka yi 2004, da aka ce Laurent Gbagbo lokacin nan shine shugaban ƙasa ya kwashe kuɗin ƙasa banki da menene, shugaban ƙasa gai ya ce nasaru ne, su ne munafukai, su ne ɓarayi. Interview kin nan ta kawo a washe gari shugaban ƙasar Cote d'Ivoire kin Alassane Ouattara ya shiga jirgi ya tafi ƙasar Faransa. Kun bugo da ƙari can ƙasar Faransa fréquence ta shige musu cikin juna, inda can DGSE kin can inda ake harkar bayanan sirri da a sayar da abu yake ciki, can wasu wasu ya shige su, inda shugaban ƙasar yake zargin ma wani ancien DG kin kamar shine yake ba ƙasar mu ta Niger ko kuɗi ake ba shi iya ba da labarai. Ke da al'amarin ya shiga musu cikin juna. Ba don komi ba, ta ya aka yi shugaban ƙasar Niger ya samu irin wannan bayanan sirri wanda su sun sani maganar da ya yi gaskiya ce, sai dai su fito su ce a'a, amma a ransu sun san gaskiya ne. To su yanzu tunaninsu, tambayar da suke ma kansu, wasu wasan da ke cin su, wai ya aka yi ya samu labarin ga wanda aka yi a huis clos? In kun ji an ce a huis clos, ba wuce mutum ɗaya, biyu, uku suka san da abin. To ta ya aka yi sani? Iko na Allah kenan. Mu dai ba abin da za mu ci sai dai mu ce 'yan ƙasa mu gama kanuwanmu, kan mu yarda wani ya zo ya kama mana zancen banza, wani ya zo ya yi neman raba mana kanuwanmu. Shine da wanga wata na azumi da yake ta yi, mu ƙasar mu addu'a, Allah albarkaci ƙasar mu. Munafiki in na cikin gida ne, in na waje ne, Allah to ne mai asiri. Mu shine addu'ar da za mu.
Ni ina da shekara 60 da wani abu. Na sani cikin ƙauye na taso, babu aikin da ban yi ba, tsakankanin kiwo, noma, buga birgi, ba abin da ban yi ba.
Haka.
Na san cikin ƙangin da mun kai zama alaƙa mu da Faransa.
Sosai kuwa.
Kuma na san kuma yanzu ci gaban da muke ga gani, ko da komi kaɗan kaɗan yake ga zuwa. Yanzu da mun ka juya mata baya, da mun ka sa ƙeyarta gaba mun ka hidda. To yanzu arzikin wannan namu in mun fara saida shi yana shigowa hannunmu, mutane za su gani bambancin da akwai da cutar da an kai zaman muna da cutar da ba za a iya yi muna ita ba. Suna dibin ni kaɗai ne, ba ni kaɗai ba ne, 'yan Nijar duka sun gane. Tun daga yara nan kana gani su bébé patriote shekara 6, amma tun da safe sai da maraice tana tare da ƙasar ta take.
Ƙwarai,
To, ka gani ko? Wannan sai mu ce alhamdulillah, kamar bébé patriote suna da yawa cikin Nijar.
Akwai su da yawa.
Yau ubannin ma in sun ce za su koma alaƙa da Faransa, iyansu za su kore su.
Ƙwarai kuwa.
Mu ba sai ma mun yi magana ba.
Insha Allah.
Yalla ma in bayan ranmu ne.
Insha Allah.
Iyansu za su kore su. Wannan minahici ya ƙare, masu yin shi ma na ce ma ƙasar waje suke, ba nan suke cikin ƙasa ba.
Yanzu zancen zaman mu tsakanin mu da makwabtan namu, hulɗar da muke yi, zancen tattalin arziki, tunda da yawa mutane suna ganin cewa rishin wannan hulɗar ya kawo kariyar tattalin arziki a cikin.
Wata gulɗa ai ba alheri ba ce. Gulɗa da duk kuma ba alheri ba ce, kai nisa da ita. Masu gayin wannan zancen shine nike gaya ma, ra'ayi ne suke da ba su sani ba. Wannan gulɗa ta ƙasashen da kake gayi, ban san baka gaye su ba, wani ƙasa da wani ƙasa.
Najeriya, Benin, Cote d'Ivoire.
Bari in ɗauko ma falla-falla ko wani bisa kai ga Najeriya. Ai ba ƙasar Najeriya ba ce ko? Tinubu ne da waɗanda ake waye da shi ko?
Bisa da su ne muke da matsala. Kuma ba matsala ba ce ta son rai, abu ne mun ka gani alaƙa suke nan suna yi da ƙasashen da ba su son mu da alheri. Mun ka ce ku yi hankali, waɗannan mutanen in mun rabu da su ba dan tsantsane ba ne, ba dan ba mu son mu gansu ba ne. Allah yana gani, ba alheri ba ne alaƙa ku da waɗannan ƙasashen. Sun ka hito sun ka ce su ba su da alaƙa da su. Da tahiya ta yi nisa, komi ba yana nan yana bayyana ba. Yau waɗanda annan da mun ka kora ba duk su sun ka koma Najeriya ba. Da na hito na yi zancen, mutane dibin suke yi kawai ƙazahi ne. Ni ban ga amfanin da zan samu ba cikin in yi ma Najeriya ƙazahi, ban ga moriyar da zan samu ba cikin in yi ma Najeriya ƙazahi, tunda mun gani Najeriya duk waɗanda a cikin Najeriya Niger sun ka hita da arewa har kudu. Na gaye shi jiya, cikin Niger suke. Niger.